Ko kun san ladan ku da mace take samu a gidan mijinta bayan ta yi aure? To ina so ku sani, idan kika yi aure, daga lokacin da kika yi sallah, Allah zai baki lada 1000. Sannan idan kika kalli fuskar mijinki kika yi farin ciki, Allah zai baki ladan zikiri 10. Haka zalika idan kika shafi fuskar mijinki, Allah zai baki lada 5. Idan mijinki ya rungume ki, Allah zai baki lada 10. Kuma idan mijinki ya sumbace ki, to ina gaya miki, Allah zai baki lada 20. Idan mijinki ya kwanta da ke sau ɗaya tak, Allah zai baki yafi duniya da abin da yake cikinta. Idan kika yi wankan janaba, Allah zai gafarta miki zunubanki da wanda kika yi da wanda zaki a gaba. Idan kika samu ciki, kullum za a rubuta miki ladan azumi, da daddare shi kuma mijinki ladan sallah, tahajjud da jihadi fi sabilillah. Idan kika fara naƙuda, duk numfashi ɗaya Allah zai baki lada kamar kin ‘yanta bawa guda ɗaya. Idan kina haihuwa, Allah zai gafarta miki kamar yau kika zo duniya. Kuma idan kika fara bawa ɗanki nono, duk tsotsa ɗaya da yayi, Allah zai baki lada kamar kin ‘yanta bawa har ki yaye shi. Idan kika yaye ɗanku, Allah zai ce da mala'iku, "Ku shaida na gafarta wannan mata da mijinta." Kwana ɗaya da kika yi a gidan mijinki, Allah zai baki ladan kamar kin ‘yanta bayi 1000. Idan kika fara share ɗakinki, Allah zai baki lada 10, daraja 10, a gafarta miki har sau 10. Idan kina shayar da ɗanki, kina ambaton Allah, to Allah zai baki ladan yawan tsintsiyar hannunki. Idan kika yi wa mijinki abinci mai daɗi fa amma, to duk girki ɗaya Allah zai baki ladan hajji da umara kyauta. Idan kika ba mijinki ruwa cikin ladabi, Allah zai baki ladan azumin shekara ɗaya. Saboda haka mata sai mu jajirce, wannan tagomashin da Allah ya mana kada mu sake da shi. Mata mu ba da himma. Aure abu ne mai mahimmanci a rayuwa, musamman idan aka riƙe shi cikin amana. Ya Allah ka ba mata yin biyayya ga mazajensu domin samun wannan garaɓasa a gidan miji. To ni dai na ce amin, kuma ina fata kuma kun amsa da amin, kuma za mu haɗu ga baki ɗaya mu aiwatar da wannan ko kuma bi wannan abun domin mu ma mu samu wannan ladan da ake lissafawa. Mata a daure ai aure, wadda Allah bai bata ba muna fata Allah i bata, waɗanda kuma suke da shi sai a dage saboda a samu wannan garaɓasa. A riƙe aure, ki riƙe mijinki da aurenki tsakaninki da Allah. Idan har kika yi wannan, to wallahi wannan garaɓasa da Allah i mana, ke ma kina cikin waɗanda za su samu. Idan kuma kika yi masa riƙon sakai na kashi, to ke ma kin sani. Muna fata Allah Ubangiji ya taimake mu, ya sa mu ci gaba da kare mutuncin aurenmu da bin mazajenmu domin mu samu wannan garaɓasa da Allah ya alkawarta mana ga duk macen da ta yi aure take zaune gidan mijinta kuma take bin mijinta take aiwatar da duk waɗannan abubuwa tsakaninta da shi mahaliccinta.